Bismillahirrahmanirrahim. 500 babi na 58. Ita kuma uwar gidan tana ɓarayin dining tana zuba mishi abinci. Tana ganin Uwani ta saki murmushi. Hajiya Uwani, ke ce? Mu da muke shirin haurowa da yaran duka. Samira, ga antin ku gaishe ta. Murmushi Uwani ta mayar mata, ta nemi waje ta zauna. Cikin mutunci da girmamawa suka gaishe da Uwani. Alhaji Sama'ila ya sallami kowannensu da tsaraba, kana ya dawo da kallon shi wajen Uwani. Amarya, ba kiya laifi. Dama kuwa na yi tunanin in haura wajenki dangane da batun shagonki na kasuwa. Yaran da aka saka aiki sun gama jera komai. Zuwa gobe zan ɗauke ki in kai ki ga wajen. Hajiya Mansa ce ta ƙaraso suka gaisa da Uwani tare da yi mata Allah ya sanya alkhairi batun shago. Uwani dai bata jima ba ta miƙe aiko Hajiya Mansa ta ciko mata leda da cincin da alkaki na bikin ƙaninta da suka yi. Ta yi musu sallama ta fita. Washe gari da sassafe ta gama aikinta. Ta ci ado sosai na kece sara, ta sako ƙasa. Alhaji Sama'ila na jiran ta su fita. A bakin motar shi ta samu Hajiya Sa'a a tsaye suna magana. Da dukkan alamun ƙorafi take mishi ko akan menene dai oho. Ganin isowar Uwani ne yasa ta yi shiru tare da sake tamke fuska. Hadare Uwani ta yi bata tanka ta ba, ta ratse ta bayanta, ita kuma ta yi kaɓe kaɓe a gaban motar. Baiwar Allah, dan matsa ko ina so zan shiga motar. Wani ta faɗa rai a haɗe. Buɗar bakin Hajiya Sa'a sai ta ce, tunda ni kika zo kika samu, ai sai ki jira in gama abin da ya kawo ni. Ko tunda ba kwana zan yi ba. Sannan ko da kika zo kin yi sallama ne balle gaisuwa? Ta yi magana cike da wulaƙanci. Uwani ta kalle ta ta sake kallon ta har ƙasa, sai kawai ta yi dariya ta ce, Hajiya Sa'a, ni ɗin nan da kika gani bana neman faɗa, amma fa bana barin ta kwana balle ta yi tsami. Na fahimci ba ki samu tarbiyya ba, ko girman kai ne ya miki yawa, ko kishi ke mana ƙurƙusar ki, ohon miki dai. Ai tun da na zo gidan nan baki taɓa buɗe baki kin gaishe ni ba. Kin ga kuwa ai ba zaman ki nake yi ba da zan ta bin ki da saƙon gaisuwa sai ka ce wata 'yar iska ba. Wani dogon tsaki Uwani ta saki tare da jan kafaɗar Hajiya Sa'a zuwa gefe ta shigewar ta mota. Hajiya Sa'a kasa magana ta yi don mamaki. Shi kuwa Alhaji Sama'ila bai ce komai ba. Ya fahimci Uwani dama za ta yi mishi maganin rashin mutuncin Hajiya Sa'a. Ta saba cunkusa ma Hajiya Mansa baƙaƙen maganganu, yau gashi ita ake mayar ma. Wani bata yi aune ba, Hajiya Sa'a ta buɗe murfin motar sai ji kake tas ta mari Uwani tare da karkaɗa yatsunta ta ce, ruwa ba sa'an kwando ba ne, iyayena sun fi ƙarfin ki zage su, mara tarbiyya wacce ta je Saudiya ta gama iskancinta da mazan Larabawa. Wata uwar tsawa Alhaji Sama'ila ya daka wa Hajiya Sa'a. Wani ta yunkura za ta fita ya riƙe ta. A'a Uwani, kin ga gidan nan cike yake da masu aiki. Ki yi haƙuri, in na dawo da daddare sai mu yi magana. Ai bai ƙarasa magana ba Uwani ta fice, jikinta har rawa yake, ta dira a wuyan Hajiya Sa'a. Ba sai dan bayar kaure ba, Uwani ta zage ta dinga jibgar Hajiya Sa'a kamar Allah ne ya aiko ta. Hajiya Mansa da yaranta da Laune ne suka taho a guje suna ƙoƙarin ɓamɓare Uwani a wuyan Hajiya Sa'a. Uwani ta maƙalƙale mata wuya sai gule take mata a ciki da dundu a baya. Alhaji Sama'ila, ka fito ka raba wannan faɗan dan Allah, jini ne yake fita fa. Kuma baruka maza ku je direba ya kai ku makaranta. Da sauri yaran suka tafi don ba su taɓa ganin tashin hankali haka ba. Alhaji Sama'ila ne ya sa hannu ya ɓamɓare Uwani daga wuyan Hajiya Sa'a yana tsakiyar su. Ke shiga mota mu wuce, ke kuma ki haura sama, in na dawo za mu yi magana. Iyakar abin da zaka ce kenan Alhaji, jibi abin da mahaukaciyar matarka ta yi min. Ta nuna mishi wuyanta da Uwani duk ta yakushe mata yana jini, ga cikin ta kulle. Me yake so in ce dan Allah Hajiya Sa'a, ba dai jinin ku ba ne? Faɗa da masifa ba? To dama wata rana sai ka samu daidai da kai. Hajiya Mansa ta ce, a dai yi haƙuri, ai Sa'a da haƙuri kika yi. Wani yaushe ta zo gidan da har za a soma irin wannan abin? Dalla malama ki rufa mana baki. Kafin ta ƙara shi Uwani ta yi wuf ta matsar da Alhaji Sama'ila ta sake rarumar Hajiya Sa'a. Suka tafi taga-taga suka faɗi yib a cikin ciyayi. Wani ta ɗale ruwan cikin Hajiya Sa'a. An yi abu sosai dan kayan jikinsu duk yayyagewa yayi. Nono Uwani ta riƙe ma Hajiya Sa'a caraf sai ihun azaba take. Alhaji Sama'ila ya kama hannu Uwani ya haura da ita sama ya kulle ɗakin nata. Ya sako ya koma wajen su Hajiya Sa'a da take ta kumfar bakin ita wallahi ba za ta yarda ba. Kin kyauta Sa'a, na kuma gode da wulaƙanta da kika yi a gidana. Hajiya Mansa cika ta nace. Da sauri Hajiya Mansa ta sake ta. Kin ɗakin Uwani ya bata ya ce, gashi zuwa anjima ki buɗe ta. Ke kuma in direba ya dawo daga kai su Samira ya kai ki asibiti. Ya ja motar shi ya fice. Uwani dan jaraba ta window ta zuro kanta nuna su Hajiya Sa'a ta ce, zaki san kin ce mun karuwa. Faɗan nan wallahi bai ƙare ba, kin san Allah sai na zane ki ciki da waje. Sannan hankali na zai kwanta. Zan nuna miki ni cikakkiyar 'yar bariki ce. Hajiya Sa'a ta ce, ni an faɗa miki ƙyale ki zan yi ne? Ki karya ni? Wawiya da kikiya, ashe mahaukaciya Alhaji Sama'ila ya auro ba mu sani ba. Uwani ta dinga aiko gumaguman zagi, ji take yi kamar ta duro daga sama. Hatta makota sai da suka shigo. Da ƙyar Uwani ta yi shiru, shi ma sai da Hajiya Sa'a ta shiga mota direba ya kai ta asibiti. Bayan ta canza kaya. Uwani ta kai mari ta kai goro a falonta sai noshin hannunta take tsabar masifa, hancinta sai bubbuɗewa yake yi. Ai na rantse da Allah sai na ɗarsa miki tsoro na a zuciyarki ta yadda ko waje na zo sai dai ki gudu. Bura uba, ni kishiya za ta yi ma wannan cin kashin a gaban mijin ƙyale ta? Ai wallahi bata isa ba. Da dai iya bace ita ce lusara matsoraciya.
Uwani ta jima sosai tana kai kawo, sai da ta yi wanka ta ɗauro alwala ta dinga nafila kafin jikinta ya daina rawa. Wajajen azahar Hajiya Mansa ta buɗe ɓarayin Uwani, Laure ta shigar mata da abincin ranar ta. Har zuwa la'asar babu Hajiya Sa'a ba labarinta. Hajiya Mansa ce ta ƙwanƙwasa ƙofar falon Uwani. Uwani ta zo ta buɗe mata tare da tarbarta da fara'a. Waje ta zamu ta zauna. Hajiya Uwani, ashe ke ma babu dama ne wajen faɗa. Ta ƙarashe zancen da dariya. Uwani ma dariya kawai ta yi mata. To yayi haƙuri don Allah, abin ya wuce, kuma don Allah kar a sake maimaitawa. Dan hankali mai gida in ya kai dubu na yi imanin a tashe yake. Ga mu da 'yan aiki, ga mu da maƙota. Don Allah kar ki sake biye mata, da 'yan Hajiya Sa'a ce za ta kuma. Kai Uwani ta gyaɗa a zuciyarta ta ce, ai ni na fi son ta koma in koya mata hankali tukunna, in ya so daga baya a sasanta. A fili kuma ta ji ajiyar zuciya ta ce, babu komai Hajiya Mansa, komai ya wuce, na gode da shawara. Sallama Hajiya Mansa ta yi ma Uwani ta fita. Ita dai Uwani har washe gari bata fito tsakar gidan ba. Da daddare Alhaji Sama'ila ya shigo ɓarayinta, ya yi mata faɗa sosai a ranar ta ga ɓacin ran shi. Amma da safe da ya shigo su gaisa sai ya sake kamar ba shi ba. Cikin soyayya suka yi sallama. Da ranar Laure ta shigo da sallamar ta tsuguna a gaban Uwani. Hajiya, ke ce fa zaki yi girkin rana? Hajiya Sa'a bata dawo ba tun fitar ta. Hajiya Mansa kuma ta fita girki, shine ta ce in sanar miki kar yaran makaranta su dawo ba a gama abinci ba. Murmusa Uwani ta yi ta ce, to shikenan Laure, ki so mu fere min doya, bari in ƙarashe goge-goge. Zan gangaro, ki jiƙa min busasshen kifi da ruwan zafi da gishiri. Laure ta amsa mata da to Hajiya ta wuce. Uwani ta kalkala ɗakin ta ta bunka mix VIP turaren wutanta. Ko ina ya ɗauki ƙamshi kafin ta sako ta samu Laure a kicin suka yi fatan doya da wake da busasshen kifi. Ta sallami kowa aka ba direba na Alhaji Sama'ila ya kai mishi kasuwa. Da yamma Alhaji Sama'ila ya kira ta ya ce me za ta girka. Abincin Larabawa na musamman. Dariya ya ce to shikenan, yau zan cika cin tumbina da kyau ashe. Suka taɓa hirar su dai kafin daga bisani suka yi sallama. A ranar Uwani ta zage ta dafa Makuba rice ta Larabawa. Kaji 'yan shila guda uku ta zuba, kowace kaza gida biyu kawai aka raba ta, sai kazar Alhaji Sama'ila guda ta ɗora mishi a saman shinkafar. Ta yi jus na busasshen inabi da dabino mai ɗan karen daɗi. Zuwa 8:30 Alhaji Sama'ila ya shiga ɓarayin Uwani. Wani sanyin ƙamshi falon yake cakuɗe da ƙamshin wannan shinkafa. Idanu ya limshe ganin Uwani ya sa gajiyar shi ta soma raguwa. A gurguje ya watso ruwa ya zo dining ya tadda Uwani ta zuba mishi abinci. Yana ci yana santin wannan shinkafa. Suka je ƙwanƙwasa ƙofa. Uwani ce ta je ta buɗe ƙofar. Hajiya Sa'a ce ta gani a tsaye tare da wani dattijo. Ki mana magana da Alhaji, ta faɗa rai a haɗe. Murmushi Uwani ta yi mata ta dubi wannan dattijon da bata san ko waye ɗinta ba. Ta gaishe shi sannan ta rufe ƙofar ta. Ƙarasa ta yi ta zauna bata ce mishi komai ba har sai da ya gama cin abincin shi kafin ta bashi saƙon. Yanzu ka je ka dawo, ina jiran ka, zan yi ma tausa. Gashi na yi maka babban tanadi. Murmushi ya yi mata ya ce ba zan jima ba za ki gani, ke da ki zauna da shirinki. Fuskar ta shafa tare da zura malum malum ɗin shi ya fice. Bayan shi ta bi da wata muguwar dariya ta ce, yau Hajiya Sa'a Uwani ta balbalin za ta nuna miki ta fi ki masifa da bala'i. Ni da ke shege kafasa don uban mutum. To a wannan dare dai an sha gagarumin rikici tsakanin Hajiya Sa'a da Tabalbalin. Alhaji Sama'ila kuwa yana tsakiya. Duk bala'in Hajiya Sa'a sai ta ga Uwani ta dama ta ta shanye. Hajiya Mansa ita ce ta raba wannan takaddamar. Alhaji, tunda dai Hajiya Uwani ita ce ta yi girkin ranar da na dare, kuma ka riga da har ka shiga ɗakin ta kafin ita Hajiya Sa'a ta dawo, ni ina ganin ka kwana a ɗakin Hajiya Uwani. Allah ba shi gobe sai ka koma can ɗin fakat. Harara Hajiya Sa'a ta sakar ma Hajiya Mansa, ita kuwa a zuciyarta tana farin ciki sosai da zuwan Uwani wannan gida. Ko babu komai dole kowa ya kama kanshi, dan ta lura Uwani a tsaye take. Gaga gaga haka rayuwar gidan Alhaji Sama'ila ta ci gaba da wakana. Uwani dai sai ta koya ma Hajiya Sa'a hankali, aka hau sama aka rikito, aka juya gidan sama a ƙasa. Har zane ta sai da Uwani ta yi kafin komai ya sassauto suka soma shiri da juna sosai. Ita kuma mai girma uwar gida dama tana gefe bata shiga sabgar kowa ba. Yar kasuwa ce, kullum tana hanyar Dubai, Uwani kuma na hanyar Saudiya sare. Dukiya sai sake haɓaka yake ta yi. Wayan da Uwani ta yi shine a cikin ribar kuɗin Iyabo da ake juya mata ita da Brodami da Bisi sai suke sai mata 'yan ƙananun gidaje haka ana zuba haya ana sake dulmiya kuɗin a kasuwanci. Uwani ta yi ƙoƙari don har aiki take yi masu toyi a madadin Iyabo, kuma bata rabu da zuwa duba Dada a Jaɓi Lamba ba. Takan baro ƙauyen cikin damuwa da kewar aminiyar arzikinta. Gashi har zuwa lokacin babu labarin su Hamma, wanda zai kawo labarin nasu ma babu shi. Haka dai rayuwar ta ci gaba da wakana. Hafizu yana kawo ma Uwani su Ummu Kulsum duk ƙarshen wata su wuni, da daddare ya je ya ɗauko su. Alhaji Sama'ila ya ɗauki kuɗi ya bashi, yana yaƙe baki yana dariya zai karɓi kuɗin nan. Uwani kullum a zuciyarta tana faɗin Allah wadaran naka ya lalace. Rannan kuwa Hafizu ya kawo yara yayi katari, Uwani zuciyarta a sama take. Da Hafizu da yaran duk ta ce kar su zauna mata a falo. Wai mene ni fa Hafizu ka zame min ƙarfen ƙafa kai da yaranka duka. Na gaji da zuwan ku, ina baƙin cikin zuwan da kake yi min, don haka ga hanya ka fice min su ma su bi ka.
Ke Ummu Kulsum, zaki iya gane gidan nan ko? Yarinyar ta yi saurin ɗaga kanta alamar eh. To ki dinga riƙo hannun ƙannenki kuna zuwa, ku ba zan hana ku ba. Amma wallahi Hafizu, duk randa na kuma ganin ka a gidan nan zan sakar maka kare siyo min farautar ka. Dariya Hafizu yayi ya ce, haba uwani, me yayi zafi? Naga duk mun zama ɗaya, ni dama in talauci ya doke ni ne sai in riƙo yaran mu zo. Ki daure kar ki yi min. Wani kallo da ta yi mishi ne yasa ya ja bakin shi yayi shiru. Ta ja yaran suka nufi hanyar fita. Juyowa ya ce, uwani, ko abinci ba mu ci ba tun jiya. Yaran nan an koro su a makaranta. Ba mu da kuɗin motar zuwa gida ma, ki taimaka ko 200 ce ki ba mu. ₦500 ta danƙa ma 'yar ta ce, maza ku je. Haka suka fice. Dole Hafizu ya daina zuwa gidan Uwani sai dai yaran. Ashe ya zage ya samu mijin Uwani a kasuwa, ya mishi bayanin halin da suke ciki, ya bashi buhun shinkafa, ya kuma ɗauke nauyin karatun yaran Uwani har jami'a. Ai ranar da su Ummu Kulsum suka zo suna ba Uwani labari, har tashar su Hafizu ta je ta yi mishi biji-biji ta koma gida. Usman, Allah ya kyauta, mata halinsa ai sai su, bari in shiga in watsa ruwa. Ya amaryar fato? Har Usman ya juya ya juya ya ce, tana can gida ta ƙi biyo ni. Dariya suka yi duka. Ɗakin shi ya wuce, yana nan tsaf, komai a goge a gyare, an sake labule, an sake zanin gado. Ban ɗakin ma da ya shiga a gyare yake a wanke. Yana ta ƙamshin sabulun wankin tiles. Yana wanka yana tunanin Iyabo har ya fito tunaninta bai bar shi ba. Zama ya goge jikin shi ya ɗan shafa cocoa butter ɗin shi, ya bi jikin shi da turaren Boss. Rigar bacci mai dogon wando ya saka lokacin ƙarfe 9n dare. Kan shi ya girgiza kawai ya fito, babu kowa a falon. Wuta da kayan kallon falon a kashe suke. Ɗakin Faisal ya soma buɗewa, yana kwance yana danna wayar shi. Murmushi suka sakar ma junansu da shi da saurayin ɗan nashi mai tsananin kama da shi. Umman kuwa tana nan kuwa? Ni fa ko ɗauriyar ta ban ji ba. Abba tana nan, ni ma tun safe ban sa ta a idona ba. Amma su Biba suna tare da ita. Shiru yayi kawai ya rufe ma yaron ƙofa. Yana tafe yana mamaki har zuwa ɗakin Biba da Abida. Babu kowa a cikin ɗakin, kan gadonsa da ƙasa duk kaya ne har da plate da suka ci abinci a wurin. Wannan yara sai na yi maganin ku. Daga ɗakin Suhailat yake jiyo ƙara ɗin Biba, ya san dai Abida tana ɓarayin uwarta, dan da wuya ka ganta a ɗakin Suhailat. Yana shiga Suhailat da ke kwance tana karanta littafin Turanci, ta wani haɗa rai da kuma dariya suke yi. Da Biba da Anisa ƙanwar Suhailat suka gaishe shi suna shirin fita Usman ya ce, Anisa, ni ban ga su Gaddafi ba tunda na shigo, suna yawon dare ne? Ya yi tambayar ne don son jin ta bakin yaran. Anisa ta ce, su Gaddafi Abba suna Sudan sun koma gida. Kai ya gyaɗa mata kawai, hakan ya sa suka fita. Sai da suka rufe ƙofar Usman ya dawo da duban shi gun Suhailat, wacce bilhaƙi ta mayar da kanta kan karatun da take yi. Bangon littafin ya dinga kallo yana nanata sunan littafin. Har tsawon minti 5 Suhailat bata saurare shi ba. Take ran shi kawai ya ɓaci, a zuciya ya miƙe ya fice tare da doka mata ƙofar ɗakin nata. Daram, kun san masu suna Usman akwai su da saurin fushi. A falon ƙasa ya ci karo da Asma'u tana saukowa. Ko kallo bata ishe shi ba, ta ga yayi sashen shi. Bakinta ta taɓe kawai. A cikin wannan daren Suhailat haka ta kusan raba dare a cikin jikin windo tana kallon tsakar gida ko Usman zai zo ya fice, dan yara sun sanar mata shi kaɗai ya zo. Ta ɓangaren Asma'u kuwa a kwance take kanta na kallon fankar sama da ke bata iska. Minti minti tana sauke ajiyar zuciya dan ita ta fi Suhailat shaƙa, kuma zatin Iyabo ya yi mata tsaye a wuya. Usman kuma bayan ya gama danne-dannen waya ya kira Iyabo, wayarta a kashe, sai ya bi lafiyar gado nan nauyin bacci ya ɗebe shi. Dama ya kwaso gajiyar aiki ainun, kiran sallar asuba ne ya farkar da shi. Wanka yayi ya zura jallabiya ya fice. A dawowa daga masallaci ne ya ci karo da Suhailat a falo. Sannu da shigowa, ta ce mishi. Ganin idanun yaranta ne yasa ya tsaya ya amsa. Yaran ma suka gaishe shi ya amsa musu cike da kulawa. Wucewar shi ya ciki ya sake faɗawa gado ya shiga bacci. Kamar a mafarki ya ji ana yi mishi tafiyar tsutsa a bayan shi. Yana buɗe ido ya ga Suhailat a zaune a gefen shi da kayan bacci a jikinta kamar yadda ya wuce ta ɗazu. Bacci ai ya isa haka ango, ka fito mu karya, ga kumallonka a falo. Murmushi mai fassarori ya yi mata, ya tashi ya zauna a gefenta jikinsu na gogar juna. Me yasa a wannan karon kika ɗauki al'amarin kishi da zafi? Ai na ko lokacin da Asma'u ta shigo gidan nan baki nuna ta kai macen da zaki yi kishi da ita ba. Dama an ce Larabawa kishin masifa gare ku, shi yasa ba a muku kishiya. To me Iyabo ta yi miki Suhailat da har kika yi fushi da ni haka? Jibi abin da kika yi min jiya. Kina ganin kyautuwar hakan amma? Murmushi ta yi ta ce, yadda kake rawar kafa akan ita Iyabo ya bambanta sosai da lokacin aurenka da Asma'u. Auren Asma'u ni kaɗai ce akan auren, komai ni ka ba kuɗin na yi. Saɓanin wannan da Anty Sumayya ka ɗaura akan komai. Aka kawo ta danginka suka sake nuna mana ita mowar mata ce. Ƙannena ka kore su daga ciki suka koma masaukin baƙi duk akan Iyabo ita kaɗai da mai tafi sauran mata to. Hannunta ya riƙe yana wasa da yatsunta ya ce, in ban da daru na mata, shin dole ne sai na ɗora ki akan komai ne Suhailat? Kenan ita Anty Sumayya ba ta da damar yin kane-kane a lamarina alhalin kin san ba ni da tamkarta. Oh, wannan ne dalilin da yasa kika kori su Gaddafi kika kasa zuwa ki ga Iyabo? Sosai, in ganta in yi mata me? Ai tuni an zana mini yadda take. Bana fatan ganin ta dan ni da Za ka raba mana gida da ita da zan fi so. Ka ga mu tura batun wannan bazawarar taka mu ji ka karya ko? Miƙewa ya shige ban ɗaki ya wanke bakin shi yana jujjuya maganganun Suhailat. Ko da ya fito bata ɗakin, bai fita ba sai da ya sake kayan shi. Ƙananan kaya ya saka ya feshe jikin shi da turare. Ya fito falon ya nemi waje ya zauna. Suhailat ta zuba mishi abinci. Ta haɗa rai ta yi kicin kicin yana tura soyayyen dankalin yana ƙare mata kallo. Yana mamakin ta da kishin ta yayi tsanani akan Iyabo. A cikin zuciyar shi ya ce, ku sha kurumin ku, Iyabo ba za ta taɓa zama tare da ku ba, tare da ni za ta zauna, ko mun shigo ƙasar zan kai ta wani gidan daban. A fili kuma ya ce, ki kira su Gaddafi ki ce su dawo, yau zan tura a kwashe kayan Iyabo a ɓarayin su su yi dawowar su tunda haka kuke buƙata daga ke har Asma'u. Da sauri ta kalle shi ta ce, ina kuma za a kai kayan nata to? Sai da ya gama tauna dankalin ya haɗiye kafin ya ce, gidana da ke kusa da Alhaji Baba can za a kai mata kayan nata, sai ya zama gidanta tunda ba kya buƙatar haɗa ku haƙƙin ku ne. In kuna so ne za a iya haɗa ku, in ɗaya ta nuna ba ta so dole a raba gida. Jin haka ya sa Suhailat ta gane ta yi babbar wauta. Ya daga zuwan wata bare za a bata gida sukutum kuma gashi mai kyau, duk da dai gidan ƙarami ne amma za su sake su sha soyayyar su. Ai babu shiri ta ce, a'a ai ba zai yiwu ba, ka bar ta a nan, 'yan uwanta sun riga sun gama mata jere kuma ai a nan suka santa. To shikenan, iyakar abin da ya ce kenan dan ba shi da lokacin da mace za ta dinga raina mishi wayo. Ita kuma a tunaninta ya bar magana. Sai da ya gama ya fita a gidan. Fitar shi bai fi da awa 2 ba sai ga motar ɗiban kaya ta shigo harabar gidan. Suhailat ai sai ta birkice ta shiga kiran layin Usman amma baya ɗauka. Ta kira Mus'ab ta ari wayar shi ta kira Usman ɗin, ringin ɗaya Usman ya ɗaga kirar. Hello abban yara, masu motar kamfani ne suka zo wai sun zo ɗiban kaya. Ba na baka haƙuri ba, ai ba a yi haka ba. Kai ne fa ka ce baka son raba kan yaranka ko ka mance? Ban mance ba, aikin gama ya gama. Na riga na kira su Gaddafi ma suna hanya za su dawo ɗakin su. Ki ba Mus'ab waya dama zan yi magana da shi. Ta so yin magiya amma ya katse ta. Tsaki ta ja ta miƙa ma Mus'ab wayar shi ta haura sama. Ba ta ko iya gani sosai. Mus'ab ya kara wayar a kunne. Mus'ab ka biyo su ka nuna musu gidan, ni ma ina gidan ana kan wankewa. Ai na ga gidan baya buƙatar ma fenti. Mus'ab ya haɗiye dariyar shi ya ce, to shikenan yaya sai mun zo. Ya kashe wayar shi. Hajiya Asma'u ce ta sako ta bi masu ɗiban kaya da idanu sun fita da kujera. Mus'ab lafiya ko ina kuma za a kai kayan? Gidan yaya da ke kusa da Alhaji Baba, wannan gidan ginin Turawan. A haka ya nufi hanyar waje ya barta tana maimaita gidan shi na kusa da Alhaji Baba. Tsakar gidan ta fito, matan ƙannen Usman duk sun wani firfito sai kuskus suke yi. Da uwar harara ta bi su ta doka tsaki ta shige samanta, ta zauna a kan gado ta dafa kanta da ke neman tsagewa gida biyu. Yabo. Ni dai tun da na kwanta ba ni na farka ba sai asuba. Bayan na yi sallah na yi wanka ni da yaran sai na fito taya Luba girkin safe. Da misalin 10 safe muna zaune a falo Luba na bani labari Hajiya ta kira Luba a waya akan suna hanyar dawowa don haka a yi girkin dare da su. Hakan ne yasa na ce ma Luba ni ce zan yi girkin. Wajajen azahar sai ga Usman ya shigo sai na ga hannun shi duk datti ya nufi masauki na. Barin biyu na yi a wajen Luba na bi bayan shi. Ina shiga yana fitowa daga ban ɗaki. Idanu muka zuba ma juna. Yana tsaye ya ƙi motsawa ni ma kuma na kasa ƙarasawa gare shi. Hannun shi ya miƙo min dole ƙanwar naki na bi hannun. Ina ƙarasowa ya fisgo ni duk girma na ya ɗaura kaina a ƙirjin shi. Idanuna na lumshe kawai ina jin yana wasa da inda ya fi ɗaukar hankalin shi. Ban yi yunƙurin hana shi ba sai taimaka mishi ma da na yi. Abu fa tun daga tsaye sai ga mu a zuba a ƙasa. Sallamar Luba ce ta sa ya zara bakin shi a nawa yana sauke ajiyar zuciya. In tashi tsaye ma ya hana ni tashi. In amsa sallamar ni kuma harshe na yayi min nauyi. Da ta ji shiru dole ta juya. Ina jiyo kukan biyu. Kin susuta ni haka doguwar riga take zama miki a baya? To daga yau kar in kuma ganin ki da zani. Doguwar riga kawai nake so. So samu irin waɗannan masu santsin. Ki shirya yau zaki tare don jiya na ƙwaru. Ni wallahi matan ka tsoro suke bani. Sai da ya shafi wuyana yana wasa da sarƙar da ke wuyana ya ce, ki sha kuruminki, ai na dawo da ke gidana da ke jikin wannan. Yanzu haka jera miki kayanki ake yi. Idanu na zaro ina son tambayar dalili ya hana ni. Ki bani abinci in ci zan koma in ga aikin. Su Alhaji Baba suna hanya fa yau za su dawo. Abinci na je na kawo mishi ya ci ya ƙoshi ya koma can gidan tare da sake jaddada min yau da ƙirjin shi zan yi matashin kai. Ni kuma har ga Allah na fi son ya je ga matan shi. Ni ma ci amarcin namu a can. Ai kuwa da daddare sai ga su Alhaji Baba. Nan na gabatar musu da abinci suna ci har da Usman suna hira. Ni dai na yi shiru. Da dai Alhaji Baba ya ga dare ya yi sai ya dubi Usman ya ce, ya kamata ka ɗauki haramar tafiya ka ga dare na yi. Ya ta ke ma ya kamata ki je ki kwanta gobe za ki tashi da shirye-shiryen tafiya.
Ai zuruf na miƙe na yi musu sai da safe. Usman kuma sai kashe min ido yake na yi kamar ban gani ba. Sun jima ina jiyo muryarsa kafin daga bisani ya fice ya tafi can wajen matan shi. Washe gari na tashi da shirye-shiryen tafiya. Zuwa 9 safe Anty Sumayya ta zo muka fita. Sai a mota take faɗa min da 'yar mai aikin ta za mu tafi, za ta dinga yi min renon 'yan biyu kuma ta ɗebe min kewa in Usman zai yi aikin kwana. Ai kuwa na ji daɗi. Shagon dogayen riguna Anty Sumayya ta kai ni ta dinga zaɓa min masu kyau kalar 'yan gayu. Daga nan muka shiga shagon rigunan bacci. Nan ma ta siya min masu bayyana sura, ni dai duk kunya ta kama ni. Anty Sumayya, ina so in sai kaji, ina so in yi dambun nama.